لولاهما
كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
نعم. Ismi na biyu, fasali, ilam anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallama. An shiga ciki sosai. Yau karatu na huɗu, ranar Lahadi, 2 ga watan Ramadanu, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan uku, miladi 2025. Me aka ce?
مواطن الصلاة عليه كل شikenan.
Na'am, faslun.
فصل في مواطن الصلاة عليه.
Faslun fil mawadin allati yustahabbu fiha salatu. Afwan. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qal:
Arwaito ga Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa:
الدعاء والصلاة معلق بين السماء والأرض.
Addu'a da sallah ababen ratayewa ne tsakanin sama da ƙasa.
فلا يصعد إلى الله منه شيء.
Babu wani abu daga gare shi, wato daga ita sallah ko daga addu'a, da zai hau mahallin da Allah ya tanada wanda ake adana ayyukan alkhairi, ayyukan kirki na bayi.
نعم. حتى يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم.
Har sai an yi salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم. وعن علي عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Arwaito ga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi,
بمعناه.
ga shugaba sallallahu alaihi wasallama shi ma da irin wannan ma'anar.
نعم. وعن علي وعلى آل محمد.
Arwaito ga Sayyidina Aliyu a tasa riwayar, salatin ba ga shugaba kawai ba, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
نعم. وروي أن الدعاء محجوب حتى يصلي الداعي على النبي صلى الله عليه وسلم.
Arwaito cewa ita addu'a abar sha makancewa ce gabaran kaiwa ga rumbun adana ayyuka na da'a har sai an yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To na'am, algatu malam. Na'am. Na'am. Wa an ibn Mas'ud.
Wannan shine abin da za mu fahimta: ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu.
Na'am. Na'am.
Nan ana cewa addu'a a bar ratayewa ce tsakanin sama da ƙasa har sai an yi salati ga shugaba. Ita ma sallah a bar ratayewa ce tsakanin sama da ƙasa. Ba za a hau da ita ba sai an yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita dai sama, da an faɗi sama, mu abin da yake zuwa a tare da mu inda za ka ɗaga kai ka kalla.
kawai Haka yake.
To shi ne sama.
Eh, na'am.
To kullum ne muku bayani, lamarin ya fi haka zurfi.
Na'am. To na'am. Wane mutum?
Saboda ita wannan sama da za ka ɗaga kai ka kalle ta, ƙasa ce a wani wajen a duniya.
Ya Allah ya Rahman, subhanallah.
A wani garin, kai yanzu a garinku inda ka ɗaga kai ka kalla kake kallon shi ne sama. To wani kuma a ƙwallon duniya in ya ɗaga kai ya kalli nan, shi kuma ƙasa ya kalla. Yanzu inda muke kallo muna kallon ƙasa muke kallo, to wasu nan ne saman tasu. A duniyar tamu wannan dai ba wani waje ba.
Subhanallah.
To don haka ina saman kenan?
Subhanallah.
Sama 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 sama, to ina take? Ina take?
Ma'anawiya ce kenan.
Bare har a kunshe Allah a ciki.
Na'am.
Sana ta haƙiƙi cewa Allah a sama yake, Allah, to ina saman ita kanta? Ita saman tana ina?
La ilaha illallah.
Saman ka ƙasan wani ce. Daga a wacce kenan yake? Daga nan ana cewa za a hau da addu'a, za a hau da sallah, izuwa ina za a hau da su? Abin da ake nufi wato mahalli ne da Allah ya tanada, wato inda ake adana ayyukan bayi. Ina kama shine na amfani da yaranku na yanzu masu harkokin abin kwamfuta, rumbun adana bayanai.
Gaskiya ne.
Saba kenan.
Gaskiya ne.
Wato ba za a kai in ka yi aiki na kirki, sallah ce ko addu'a ce ko wani aikin ɗa ne ka yi, to akwai filta.
Na'am.
An sa filta, wannan filta ba za ta bar aikinka ya ƙarasa garumbin adana bayanan na aikin ɗa'a ba sai ka haɗa da salati ga shugaba Shine abin da ake nufi da za a hau an wato rataye ta tsakanin sama da ƙasa.
sallallahu alaihi wasallam.
Wato Ubangiji ba zai bari mala'ikun da ya ayyana su dinga iyar da ayyukan zuwa ga rumbun adana bayanan ayyukan ɗa'a na bayi ba sai an haɗa da salatin ga shugaba. Ba wai wani waje ne za a hau aje abin a rumbun adana bayanai ne.
Na'am.
Ba za a bari su kai gare shi ba sai an haɗa da salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin yadda kamar in ba a so wani information din ya shiga wani abu, za a sa masa password.
Haka.
To salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan password din. Sai da shi ayyukanmu za su wuce su tsirga cikin rumbun adana bayanan ayyukan da'a.
Ai da gaske, ai da gaske.
Amin.
Na'am. Wa an Ibn Mas'ud.
Amin. Arwaito, amin. Arwaito ga sayyidina Ibn Mas'udin.
Idza arada ahadukum an yas'ala Allah shay'an.
Idan ɗayan ku ya nufin ya roƙi Allah wani abu,
falyabda bi madihi was-sana'i alayhi bima huwa ahluhu.
To ya fara da yaban Allah da kuma kirari gare shi da abin da Ubangiji ya cancante shi.
Summa
Ba kai tsaye kurin zaka da Allah ba ni kaza ba.
Na'am.
Sai an yi fadanci.
Wane mutum?
A fara da yin fadanci.
Wane mutum?
A yi wa Allah kirari, a yabi Allah, sai kuma a haɗo cikar fadancin a wajen Allah, ka haɗo masa da salati ga masoyinsa sai na Rasulullahi To sai ka miƙa kuma ƙunshin buƙace-buƙacenka.
sallallahu alaihi wasallam.
In ka gama, kana cikin yin ma ka ƙara haɗowa, ka ƙara yin fadancin, ka ƙara shigar da salati.
Na'am.
Sannan in ka kammala gabatar da buƙace-buƙacen, ka cika sa har yau dai da sake yi masa magiya da salatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم ليسأل.
Shine sannan ya salati ga shugaba, sannan ya roƙi Allah abin da yake so ya roƙa.
فإنه أجدر أن ينجح.
Saboda yin haka, yi wa Allah irin wannan fadancin, shi ya fi cancanta, ya fi kamata da wato wannan addu'a taka ya zama ta rabauta, ka samu biyan buƙata.
نعم. وعن جابر رضي الله عنه.
An ruwaito ga sai na Jabir Ansari, Allah ƙara yadda gare shi.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
لا تجعلوني كقده الراكب.
Kar ku sanya ni kamar kofin matafi.
To fa inna الراكب يملأ قدحه.
Saboda shi matafi yakan cika kofinsa da ruwa.
ثم نعم. ثم يضعه ويرفعه متاعه.
Sannan Ya ajiye shi gefe guda. In ya tashi ya yunƙura ya gama ya da zangonsa, zai tafi, ba da wannan kofin zai fara ba, ba shine a gabansa ba.
Na'am.
Sauran kayayyakinsa, dukiyarsa mai tsada, da ita zai fara, ya fara labtawa akan abin hawansa.
Na'am.
Ba ma zai fara waiwayen wancan Kofi wa yake maganarsa.
Kofin ba. Na'am.
Sai an gama komai tukuna, masu muhimmancin an gama loda su, an gama tsara su, an gama kintsa su.
Na'am, wa yarfa'u mata'ahu.
Eh, shine.
Na'am, bayan ihtaja ila sharabin sharabahu.
To bayan duk ya gama kawwame kayansa masu muhimmanci a wajensa, to sai kuma a sannan zai waiwayi kofin. Idan yana buƙatar ɗan ruwan da ya rage a ciki ya kurɓa ya shanye, to sai ya kwankwaɗe shi.
Aw alwudu'i tawadda'a.
In alola ke buƙata da ragowar ruwan da ya rage a ciki, ya yi alola.
Wa illa haraqahu.
In kuma ba shi da wata buƙata, wala ta sha wala alola, kurin kwaran yadda ragowar ruwan zai yi. Sannan shi kuma kofin akwai daga bayan kayan ɗan masakali da aka yi masa, shi kenan ya sakale shi daga baya.
Na'am.
To ma'aikin Allah ke cewa kar ku sanya salati na kamar haka.
Na'am.
Ya zama wani abu can mara muhimmanci, wani abu wanda ba ku ba shi kima ba.
Na'am.
A ya zama shine zinariyar abin da za ku kaddara, abin da za ku mutunta. Amma kwar ya zama kamar wancan kofi na matafi, wanda shine mafi wato rahusar tarkacensa.
Sai ana da buƙata.
To ku tarkacenku, salati na ya zama shine mafi tsadar kayanku.
Na'am. Walakin ja'aluni fi awwal ad-du'a wa awsatihi wa akhirih.
Naka irin yadda matafi in ya tashi zai fara ne da kawwame da kintsa kayansa mafiya tsada, to in kun tashi a cikin addu'ar ku, to salati na tsada ce da shi, ku fara da salati na gare ni. A tsakiyar addu'a ta kuma ku sake kutsowa da salatin gare ni. Sannan a ƙarshen ma in kun gama, har wai ku sake haɗowa da salati gare ni.
Na'am.
A farko, a tsakiya, a ƙarshe, duk ya zama tsarmin salati ne ga shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
Wane mutum. Wa qala ibn Ata'in.
Amin. Malam Ibnu Ata'in ya faɗa.
Lid-du'a arkanun wa ajnihatun.
Ita addu'a tana da wato ginshiƙai da fuka-fukai,
Wa asbabun wa awqatun.
Da kuma hanyoyi masu kaiwa zuwa ga biyan buƙata, da kuma lokuta waɗanda in aka dace da su sai a cimma abin da ake nema a wajen Allah.
Na'am. Fa in wafaqa arkanahu qawiya.
Idan addu'a aka dace an yi mata tanadin rukunanta, to sai ta samu ƙarfi, ta ƙarfafa.
Na'am. Wa in wafaqa ajnihatahu tara fi samai.
In kuma aka yi dace an haɗa mata da fuka-fukan nata, sai ta tashi ta kama hanya zuwa ga rumbun adana ayyuka na kirki, ko rumbun adana addu'o'i karɓaɓɓu.
Na'am. Wa in wafaqa mawaqitahu faza.
In kuma aka dace har wa yau kuma an saita addu'ar a daidai lokacin da Allah ya fi sauraron bayi, wato ya fi amsa buƙace-buƙacen bayinsa,
Wa faza.
Sai ya zama addu'a ta rabauta.
Wa in wafaqa Na'am.
Ubangiji ya amsa ta.
Wa in wafaqa asbabahu anjaha.
In kuma aka dace da wato an ɗora addu'a ta hau kan saiti, ta hau kan gwadaban da zai kai zuwa ga biyan buƙata, sai ga kamar yankan wuƙa, sai Allah ya biya buƙata.
Asbabun ne ban gane. Asbabun ne.
Asbabuhu shine ai nace muku gwadabe, turba mai kaiwa ga biyan buƙata. Ba wai ai ba koyi shi in ka ji asbabu tsani ake nufi ba.
Yanzu ita menene asbabun nata?
Wattakhadha fil bahari.
Na'am. Eh.
Sababan ana me ake nufi?
Na'am. Allah ga fito mana.
Wattakhadha fil bahari sababa, me sababu a nan?
Na'am. Tafarki.
Tafarki.
Na'am.
To shine, to irin wannan sababin shine wannan asbabun, wato hanya, layi wanda Yake shine na saitin wanda zai kai ga biyan buƙatar.
Na'am. Fa arkanuhu hudurul qalbi.
Ginshiƙan addu'a kuma su ne na farko halartar zuciya.
Na'am.
Ya zama abin da harshenka yake faɗa kuma shine zuciyarka take karantawa.
Na'am.
Ba harshenka ya wani waje daban ba, zuciya kuma ta kaɗa ta yi wani waje daban. Mafi yawan addu'ar da muke yi haka take.
Ya salam. Ya hal.
Addu'o'i ne bauɗaɗɗu.
Ya Allah.
Shi yasa yaushe za mu dinga samun rabota da biyan buƙata?
Ya Allah.
Za a dinga jimawa. Saboda wannan saite-saiten da aka ambata a nan, ga asbabu, kafin asbabu ga arkanu, ga ajnihatu,
Ga asbabu, ga auqatu,
ga kuma asbabu, ga kuma auqatu. Yanzu yaushe muke tsayawa in za mu addu'a wannan saitin muke addu'ar mu wannan saitin, mu tabbatar tana ta hau kan rukunin addu'a, sannan mu haɗo mata da fuka-fukin addu'a, sannan kuma mu zaɓa mata lokacin addu'ar, sannan kuma mu zaɓi saitin sababin addu'ar.
Ya karanta.
Da kaga kullum muke addu'o'in. In banda ma Ubangiji maji roƙon bayi ne, ai da ba wata addu'a mata mu da zai saurara.
Arhamur rahim.
Amma karimcinsa ne da falalarsa.
Na'am.
Ko ban bi wannan tsarin ba,
Allahu akbar.
In bai amsa wata ba sai amsa wata.
Allah.
Amma na ana yi maka bayanin yadda in kana so kamar yankan wuƙa da ka roƙe shi amsa, to ga irin saiti da masana Allah suka faɗa, wanda wannan bayanai kuma za su samu asali daga shugaban masana Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin.
Arkanuhu hudurul qalbi.
Rukunan ita addu'a, rukuni na farko halartar zuciya.
Na'am.
Kamar da ne muku bayani.
Na'am. Warriqatu wal istikanatu wal khushu'u.
A dinga yi daki daki.
Allah gafarta malam. Warriqatu.
Da taushin rai.
Na'am.
Wato ƙasƙantar da kai ga Allah.
Wal istikanatu.
Da maraicewa ga Allah ɗin. Bayan ƙasƙanta rai ɗin ko karayar zuciya a yayin addu'ar, to kuma ka maraice masa.
Wal khushu'u.
Wato ka bayyana da rauninka. Ba shi ne ke cewa fama wahanu wa mastakanu, ba su bayyanar da rauni ba. To in za ka yi addu'a ka bayyanar da rauninka ga Allah, shi ne istikana. Wal khushu'u, da risinawa.
Na'am.
Ka risina gare shi.
Na'am.
Wannan duk rukunai ne, kowannensu rukuni ne na addu'a.
Wa ta'alluqil qalbi billahi.
Da kuma ɗamfarar zuciya da Allah. Ya zama ka miƙa lamarinka zuwa gare shi, kana mai sakankancewa cewa shi ne mai ikon biyan buƙatar, kuma shi ne zai biya maka buƙatar.
Wa qat'uhu min al-asbabi.
Da yanke zuciyarsa gaburan kallon sababai. In za ka roƙi Allah, kakka kalli sababi. Yanzu kamar kana son aikin hajji, in za ka saita addu'arka, karka ce Allah ya sa gwamnan Kano ya bani kujerar hajji, ko Allah ya sa Alhaji wani an saba yana rabon kujeru, Allah ka saba na nima da rabona Alhaji wani bani. Tafi kai tsaye wajen me shi ɗin. In roƙonsa za ka yi, kaka jona masa wani kurin, sai ka ce Allah ka bani kujerar hajji, Allah ka kai ni aikin hajji. To ruwansa ne, gwamna zai sa ya baka, shugaban ƙasa za a sa ya baka, kansila za a sa ya baka, waye za a sa ya baka, ba ruwanka, shi ya san ta ina zai kawo maka kujerar. Amin. Shine ta'alluqul qalbi billahi, ba asbabu ba. Asbabu ka yanke su in za ka roƙi Allah, ka sharɓi asbabu.
Wa ajnihatuhu as-sidqu.
Fuka-fukan addu'a kuma, to fuffuke na farko gaskiya, ka zama magaskaci a cikin roƙon. Yanzu wanda yake roƙon Allah kuma harshen ne kurin yake furta roƙon, amma zuciyar ta buga ta yi wani waje, wannan ai bai zama magaskaci ba, maƙaryaci ne, ba roƙon Allah yake ba, wannan sambatu yake kurin. Ban gaskiya haƙiƙar aiki. Sannan kuma ka gaskata cewa Allah shi ne mai ikon ya biya ɗin kuma zai biya buƙatar. Ka gaskata buƙatarka tun da ka kai masa ya biya ta ya gama. Shi ne Bahaushe yake cewa ban gaskiya haƙiƙar aiki. Akwai ilmul asrari, ilimin hurufu da adadu da aufaƙu da ɗalasimu da azaimu. In zan kwance muku sirrin ire-iren wannan tsare-tsare da su ahalullahi suka tsatsara, mafi muhimmancin abin da yake a ciki ya zama an saita ka akan wato saitin sidiku, yanda za a gina maka gaskata cimma biyan buƙatar a cikin ranka, ya zama ka gaskata da cewa buƙatar za ta biya. Ba wannan abubuwan ba su ne suke biyan buƙatar ba, saita ka suke yi, suna kintsa zuciyarka da in ari yaran naku psychology naka, ya zama ka sakankance ka gama sallama da cewa za ka samu biyan buƙatar. Shi ne babban aikin da suke a haƙiƙar sirrin lamarin. Amma in ya zama ka shiga layin waɗanda Allah ya kwance wannan gisha'in daga zuciyarka, a kodayaushe tsakaninka da Allah a faɗa kake, a farke kake, cike kake da sakankancewa da Allah da gaskata Ubangiji tabaraka ta'ala, wani hatimi kake buƙata? Wani ɗalsami za ka zana? Me hatimi zai maka? Me ɗalsami zai maka? Me wata azima za ta yi maka? Kurin fuskantarsa za ka yi da ittijahin na sai zuciyar taka, ka fuskance shi ka ce Allah yi min kaza, an yi an gama. Amin. Allah ba mu albarkacin masu albarka.
Kenan bin waɗancan kamar raunana ne suke iya bin wancan, wanda ba shi da rauni kuma sai ya tafi.
Ban ce raunana ba, na dai kwance muku sirrin abin da yake ƙarƙashi ne, kamar da Allah ya ganar da ni, ba kamar da na karanta a wajen wani ba.
To na.
Fanni na ne nima wannan fannin, amma saboda tasirantuwa da malam ba na amfani da shi. Shi ne abin da nake gaya muku, wanda ya kai ga wannan ba shi da buƙatar sai ya yi wannan wahalce-wahalce, ba shi da buƙata. To ni matsalata, ni ina da buƙatar, amma kuma sai na tasiranta da waɗanda ba su da buƙatar. Na ga da buƙatun jingim, amma kuma saboda tasirantuwa da su na ƙi amfani da abubuwan da ya kamata a yi amfani da su ɗin.
Allah ya gafarta malam.
To mu je.
Wa mawaqituhu al-asharu.
Lokutan kuma da Allah ya fi sauraron addu'a ya fi karɓarta ba kamar lokacin sahur. To kuma ba lokacin da musulmi lokacin sahur yake arhaga kowa da kowa irin wannan lokaci da muke ciki, lokacin azumin Ramadanu. Saboda mafi yawa kowa yana yin sahur.
Na'am.
Amma in ba azumi ba ne ba kowa yake tashi lokacin sahur ba. Mafi yawa mu sai an yi kira muke tashi.
Sai ladanai.
Amma ba lokacin sahur ka tashi kuma kai dakon huɗu alfijir ba. Wannan sai bayan Allah sufaye, sai ahlul lahi. Su ne Allah yake shaida su da cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Ba mun shari suke wasu a lokacin sahur, yastaghfiruna, Suna fada, suna ta roƙon gafara.
Allah. Allah.
To ba lokacin da Allah ya fi sauraron addu'a ya fi karɓarta irin lokacin sahur. Daga in kana da wata muhimmiyar buƙata da kake son ka ga amsuwa a kusa, to zaɓar lokaci yana da muhimmanci a ciki. Babu kamar lokacin sahur. Haka yanzu sai mu yi ta ribatar wannan lokacin da a yanzu gashi arha, a kullum muna riskarsa, walillahi alhamdu.
Wa asbabuhu salatu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama.
Wannan gwadabe kuma wanda yake asaite, wanda an bi shi ba inda zai kai sai cimma biyan buƙatar, to shine yin salati ga sayyidina Rasulullahi. Duk addu'ar da ka haɗo da salati ga shugaba a cikinta, to ka ɗora ta akan turbar da ba inda addu'a ka za ta kai sai biyan buƙata.
Wa fil hadisi,
Ya zo cikin hadisi,
addu'a bayna salatayn la yuraddu.
Duk addu'a da aka yi ta tsakanin salati guda biyu da aka yi wa ma'aikin Allah, ka sa salati a farkon addu'arka, sannan ka ajiye wa Allah buƙatarka, kuma ka sake rufe buƙatar da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, salati kafin buƙatar, salati a bayan buƙatar, to duk buƙatar da kai wa Allah wannan fadancin, kai masa wannan magiyar, Allah zai amsa ta. Amin.
Wa fi hadisin akhara,
Akwai wani abu da zan ƙare ku da shi.
Na'am.
'Yan makaranta Ashfa da na gabana da masu bibiyan mu.
Na'am.
Maimakon ku ta neman laƙunƙuna da sauran tanade-tanade na neman biyan buƙata.
Na'am.
Kun ga sallah? Babu laƙanin da ya wuce sallah.
Na'am. Na'am.
Babu laƙanin da ya wuce sallah.
Allahu akbar.
Duk abin da kake so Allah ya maka, to ka tsaya kai sallah, sallah mai amsa sunan sallah. A ciki kana cikin sallar, sallar ta haƙiƙa, ka gabatar masa. Ba abin da za ka bijiran masa kana cikin sallah bai yi shi ba. Kuma a kusa.
Allah.
A kusa. Amma sharaɗi, ba kowace irin sallah ce za ka samu haka ba. Irin sallar da ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, wacce ta cika wannan sharaɗin, to ita ce in ka kutsa masa buƙatunka a ciki, ba wani laƙani da ya kai wannan.
Allah.
Zai amsa ko me kake nema, zai maka shi kuma a mafi gajartar lokaci.
Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Wa fi hadisin akhara,
Ya zo cikin wani hadisin,
kullu du'a'in mahjubun duna samai.
To yanzu nan mahalli nawa muka samu kenan na salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama? To mahalli na farko dai shine tun jiya an faɗe shi, wato fi tashahhudis salati, inda ya fara, shi ya fara kawowa, ya ce min dalika fi tashahhudis salati, wanda kamar da ne muku bayani a jiya, dama shi kansa ma salatin na sayyidina Rasulullahi asalan ma an saukar da shi ne don a yi shi a cikin sallah.
Na'am.
Duk wani salati da za a yi shi ba a cikin sallah ba, wannan taba'i ne ga salatin da za a yi shi a cikin sallah. Amma mahallin farko da Allah ya saukar da yin salati ga sayyidina Rasulullahi a cikinsa shine sallah. To kaga mahalli na farko kenan. Bigire na biyu na yin salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama, wato yayin addu'a, shine yanzu muke cikinsa.
Kullu du'a'in mahjubun duna samai.
Dukkan wata addu'a A bar sha makancewa ce koma bayan kaiwa ga rumbun da Allah yake umarta mala'iku su jeranta ado inda ya nufin ya karɓe su.
Na'am.
Shine abin da ake nufi tsakanin sama da ƙasa.
Na'am.
Wato ba za a bari mala'iku su kai addu'arka a mahallin da Allah ya kaddara duk addu'ar da zai amsa ta nan ya ce a kai masa ita ba.
Na'am.
Shine rumbun adana addu'o'i karɓaɓɓu.
Na'am. Fa iza ja'at as-salatu
To salatin na sayyidina Rasulullah shine password.
Na'am.
Duk addu'ar da za ka yi ta in baka hada da salatin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to ba ta da password. Ba za ta shiga cikin wannan rumbun na amsa addu'o'i ba. Sai an sa salatin manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Fa iza ja'at as-salatu alayya sa'ida ad-du'a.
Idan salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya zo cikin wannan addu'a, to wannan addu'a sai ta haye, sai ta kai ga gaci, ya zama Allah ya amsa ta.
Wa fi du'a Ibn Abbas alladhi rawahu anhu.
Ya zo cikin addu'ar sayyidina Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare shi, wanda Hanashu ya ruwaito shi gare shi.
Na'am, allazi rawahu Khanashu. Fa qala fi akhirih.
A ƙarshen wannan hadisi sayyidina Anasu yake cewa, sayyidina Ibnu Abbasin yake cewa,
Wastajib du'a'i.
Ya Ubangiji, ka amsa roƙona.
ثم تبدأ بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فتقول:
Sannan kuma ka fara da salati da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka ce:
اللهم إني أسألك أن تصلي على محمد عبدك ونبيك ورسولك.
Ya Ubangiji, haƙiƙa ni ina roƙonka ka yi salati ga shugaba, babban bawanka, babban jakadanka.
أفضل ما صليت على أحد من خلقك أجمعين، آمين.
Mafificin salati da ka taɓa yi ga wani daga cikin bayinka, amin.
ومن مواطن الصلاة عليه.
To kun ga dai mu nan duk abin da muka samu a wajen magabata, amin ɗin nan ana faɗarta yadda take, ba sai an haɗo mata da wani suna na Allah ba. Amin tana biyo bayan addu'a. Amma yanzu na ga mutane sun tsiri wata sabuwar al'ada, ban san ina suka same ta ba, wai ba za su ce amin kurin ba, sai an haɗo da wani suna na Allah, sai a ce amin ya hayyu ya qayyumu, amin ya Allahu, amin. To wannan dai mu dai gashi a sunnar dai duk gashi ga abin da muke gani. Kuma abin da kuke yi ƙauyanci kuke yi, sai kun jawo ya hayu ya ƙayyumu sannan amin ɗin ta ƙunshi sunan Allah. To ai shi kansa amin ɗin yana da fuskar shi ma ya zama suna daga sunayen Allah ɗin. Akwai ƙaulin cewa amin ɗin ma sunan Allah ne, akwai wannan ƙaulin. Aka kuma an ka ce ma'anarsa ana nufin Allah ka amsa. Shi ne aka madda muke nake gaya muku, nake cewa mu a nan muna nan akan amin Bismillahir rahmanir rahim. Amin Bismillahir rahmanir rahim, saboda ai tana da mahalli amin din. Ita Bismillahir rahmanir rahim, duk inda zaka ji mun ce amin Bismillahir rahmanir rahim, haka kurin ake amin Bismillahir rahmanir rahim. A cikin karatun Fatiha muke cewa amin Bismillahir rahmanir rahim. Addu'a muke yi, sai mun gabatar da addu'a, to bayan addu'a to amin Bismillahir rahmanir rahim. Shine, ba wani rikici a ciki, ba wani yamutsi. Daga ka ɗauka cewa Allah ka amsa ɗin ne, to ai muna cewa amin Bismillahir rahmanir rahim, wato Allah ka amsa mana Bismillahir rahmanir rahim, saboda sirrin Bismillahir rahmanir rahim har zuwa ƙarshen Fatiha. Shi da abin da muke cewa. Shi ne ai yake cewa bisirril Fatiha. To sai mu ce to amin Bismillahir Rahman, wato istajib du'a ana bi sirril fatihati. To sai mu ta'amini, ai shi kansa wannan bisirril fatiha din ai addu'a ce. To sai aka yi ta'amini akan ita addu'ar.
Sai aka ce amin, saboda ka ce bisirul fatiha, to bisirul fatiha me? Akwai abin da ya gabaci ita bisirul fatiha din. Ba haka kurin ake kirkira a ce bisirul fatiha ba. Akan wasu bukace-bukace ne ko wata buƙata da aka gabatar sai a ce to bisirul fatiha, Ubangiji muna kamun kafa gare ka da sirrin fatiha, amin, Allah ka amsa mana. Sai mu ƙara jaddadawa, ba kurin mun gaya masa muna kamun kafa da sirrin fatiha ba, sai mu kawo ita fatihar kuma kanta. Shine abin da ake yi. Amin, amin.
Wa min mawadin salati alayhi inda zikrihi.
Bigire na gaba yana da guraren yin salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin ambatan sunan ma'aikin Allah. Wannan mahalli na uku kenan.
Na'am.
A duk yayin da za ka ambaci sunan shugaba to ka haɗa da salati. Ko wani ambaci sunan shugaba ka ji shi to ka yo salati ga shugaba. Ko ka zo kana rubutu sai ka zo kan sunan shugaba za ka rubuta sunan shugaban, to ka haɗa da salati ga shugaba. Cikakke, ba na ƙwange ba, ba na ƙiuya ba. Bayan da kuke sai a sa SAW. Yanzu manzan Allah za ka yi wa ƙiuya? Salatin manzan Allah za ka yi wa ƙwange? Ba ka da lokacin da za ka rubuta masa salati kammalalle sai ka yi abbreviation? Matsayin salatin kenan a wajenka ko matsayin manzan Allah kenan a wajenka? Lokacinka ya fi tsada daga ka tsaya ka rubuta sallallahu alaihi wasallama. Ba ka da wannan lokacin?
Ya salam.
Sai dai SAW shikenan an wuce.
Ya Rab.
Da larabci ko? Ko sadima kurin? Akwai masu masadi kurin shikenan. Mu dai Amir Jashi tuni ya mana wannan rainan, ya nuna mana munin ka zo kan salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama sai kai abbreviation. Malam bai taɓa musamaha akan haka ba. Haka mun ɗosana da gare shi, ba mu taɓa rubuta salati ga manzon Allah da abbreviation ba, sai dai cikakkiyar salati daga harafin farko zuwa harafin ƙarshe. Kuma haka har wajen faɗar, a wajen faɗar ma ya kamata mutane su tsaya su getta harasansu game da salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sau da dama ana ƙiuya wajen fitar da lafuzza da haruffan salati in aka ambaci sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wato abubuwa za ka yi ta ji daban-daban daga bakunan mutane, kullum sun cinye salatin. A sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, rangadadau ko na harafi ya fita. In bakinka ya saba da wannan cinyewar, to ka je ka dirtse kanka a tsanake, kai ta nanatawa, kai ta nanatawa, kai ta nanatawa, sai ka getta harshenka. Yanda in ka faɗi sunan shugaba za ka yi masa salati, salati za ka yi shi rangadadau, ba wani harafi da aka cinye. Allah wa faƙar da mu.
Amin. Wa sama'i ismihi.
Haka na yayin jin ambatan sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama, yayin ambatansa mahalli na uku kenan. Yayin ba kai ne zaka ambata din ba, wani ne ambata kaji, to mahalli na huɗu kenan.
Aw kitabihi.
Haka na yayin rubuta sunan, a rubuce ne ka zo kan sunan shugaba zaka rubuta, ko kuma a rubuce ne ka zo kan karatu kana karantowa sai ka karanto sunan shugaba, to in a rubuce ne sai ka rubuta salatin. In karantowa kake ka zo kan sunan shugaban sai ka haɗo da salati gare shi. Mahalli na biyar kenan.
Na'am. Aw inda al'azani.
Amma wataƙila ni zan fi son wa indal adani.
To na'am.
Na fi zaton wawi ce a wajen nan ba au ba. Wa indal adani, amma kar ku soke, ku yi wawi sai ku sa ta cikin bracket da gefe, tunda kankan ba ta ce.
Allah ya fita. وقد قال صلى
Kuma ban faɗaka bare ne bincike a nuskohi daban-daban na ashafar ko zan samu majingina ba. Inda na samu wata majingina kai tsaye zan ce ku gyatta ku soke shi kuma yadda shi wawun. Amma a yanzu tun da ban yi ta haƙiƙi ba, ba zan ce ku soke wannan ba, sai dai ku sa a bracket.
نعم. وعند الأذان.
Amin. Mahalli na shida, an so yin salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama yayin kiran sallah.
وقد
Sawa'un shi ladanin ne mai kiran sallar, to an so gare shi ya salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama. Haka na masu sauraron kiran sallah, kiran sallah ake yi, kaji ana kiran sallah, to kayi salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama. Wannan mahalli na shida kenan.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي.
Allah ya turmuza hancin mutumin da aka ambace ni a wajensa bai yi salati gare ni ba. Allah kiyashe mu. To kaga wannan kai tsaye wajabci ne, wannan ba mustahabbanci ba ne. Shine a bayanin farko da na yi muku na farkon fasalin, na gaya muku na ce ta haƙiƙin matsalar ba kurin a cikin tahiyar sallah ta ƙarshe ne yin salati ga sayyidina Rasulullah yake wajaba ba. Akwai gurare da dama waɗanda su ma yin salati ga manzon Allah ɗin ba mustahabbi ba ne, wajibi ne. Yanzu wannan da manzon Allah ya ce duk wanda aka ambace shi ya ji an ambaci sunansa bai masa salati ba, manzon Allah ya wannan addu'a ba kyakkyawa ba, ya ce Allah ya turmuza hancinsa. Me wannan yake nufi?
Wuta.
Ai uquba kenan, uquba ce turmuza hancinka. Ya ce Allah turmuza hancinka, wato Allah ya ma uquba kenan. To me haramun ko me wajibi? Abinda in kayi za ka samu lada, in ka ƙi kuma ka samu me? Zunubi. Kaga wannan hadisin ya nuna wanda bai yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan hasara ta ladan salatin, to kuma akwai wani mummunan abu da zai gamu da shi daga Allah, uquba. Tunda bayan da za Allah ya juyar da wannan addu'a ta sayyidina Rasulullahi, ya ce Allah ya turmuza hancin duk mutumin da aka ambace shi ya ƙi yin salati gare shi, ya ce to Allah ya turmuza hancinsa. To kana da shakku ne akan cewa wannan addu'a ba amsasshiya ba ce?
Amsasshiya ce.
Ashe wajiba ce kenan. Diyan da muka ji ambatan shugaba, to wajibi ne mu yi salati gare shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
وكره ابن حبيب ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عند الذبح.
To ga mahalli na bakwai, ambatan ko yin salati ga shugaba yayin yankan abin yanka a musulunci. Sa ne za a yanka, rago ne za a yanka, akuya ce, kaza ce, a yayin da dukkan yanke-yanke da shari'a ta shar'anta, to shi ma ambatan wato yin salati ga shugaba sallallahu alaihi sallama shi ma abin shar'antawa ne, amma bisa saɓani. Shi ne ya fara ambatan saɓani, yake cewa shi Mallam Ibnu Habibin shi yana ganin wato ƙyamar ambatan shugaba sallallahu alaihi sallama yayin yanka. To wannan karhantawarsa ga yin ga ambato, saboda ba salati ya ce ba, ambato aka ci. Kariha Ibnu Habibin Zikiran nabi, ba salatan nabi ba, ba as-salata ala nabi ba, zikiran nabi.
zikiran nabi.
Akwai bambanci tsakanin zikirin nabi da kuma as-salatu ala nabi. Wato wataƙila abin da Ibnu Habibin yake nufi, in an zo yankan nan a ce bismillahi wan nabi, ba bismillah aka ce kai ba in za ka yanka?
Haka aka ce.
Ka ambaci sunan Allah ka ce bismillahi. To kar ka ce bismillahi wan nabi in ka tashi yanka. Wanda wannan Sai ya tashi daga karhanci ma zai koma ne ga haramci. Wannan haramun ne, haram ne ka zo a yanka, za ka yanka dabbar da za ka yanka ka ce bismillahi wannabi, wannan haramun ne. Abin da ya kamace ka, bismillahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ko bismillahi Allahumma salli ala nabiyyi, amma ba bismillahi wan nabiyyi ba, a bismillahi Allahumma salli ala nabiyyi, ko Allahumma salli ala nabiyyika, ko Allahumma salli ala rasulika, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. To wannan magana ko fatawa ta Ibnu Habibin za ta iya ɗaukar wannan fuska, za kuma ta iya ɗaukar cewa ɗin salatin yake nufi. Shi a wajensa makaruhi ne a yayin yanka a yi salati ga sayyidina Rasulullah, saboda ya zama an ambato sayyidina Rasulullahi a abin da ba rahama ba ne. Sai mai masa wannan taujihin. Shi ko sayyidina Rasulullahi gaba ɗayansa rahama ce, sayyidina Rasulullahi sababin rahama ne. Naka Ibnu Habibin yake kyamatar a lokacin da za a saukar da azaba ga wani mahaluki kuma ambaci wanda shi kuma Allah yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ina rahama a cikin yanka? To shi sayyidina Rasulullahi rahmatun ne lil alamin. Ita wannan dabbar da zaka yanka, sayyidina Rasulullahi rahmatun ne laha. To yaya kuma zaka kawo rahama ka gwamutsa da azaba? Ai duk wanda za a yanka, ai abin da duk za a yanka shi ai azaba ce, ba rahama ba. Da haka shi Ibnu Habibin wataƙila ta wata fuskar kuma wannan ita ce mahangarsa. Wato yana ganin cewa shi sayyidina Rasulullahi rahama ce kuma sababin rahama ne, da haka bai kamace shi a ambace shi a yayin abin da ya fita daga layin rahama ba, tunda in ka yi salati gare shi sai ka ambace shi. To shi a wajen Ibnu Habibin yana ganin ba mu abin da ya dace ba in mun ambaci shugaba a abin da yake wato tsantsar azaba ne.
Na'am. Wa kariya Suhnunun as-salata alaihi.
Wannan yana da fuska shi ma, saboda ai me yasa Ubangijin tabarak ta'ala shi ma cewa aka yi tasmiya, ba a ce kai basmala ba. In kai basmala yayin yanka kai biɗa, ba ce kai basmala ba. Za ka yanka abin yanka, kar ka ce bismillahir rahmanir rahim, ba ma izinin haka ba. Abin da aka umarce ka bismillahi kurin, amma kaka kuskura ka haɗu ar-rahmanir rahim, saboda ar-rahmani ai rahama ce, ar-rahim ma rahama ce, yanka kuma ba rahama ba ne. To faɗi Allahn kawai, amma banda wannan sunaye nasa wanda tsantsar rahama suka ƙunsa, shi ko yanka ba shi da munasaba da wannan rahama. Dabba da za a yanka ta wannan ba rahama ce a tare da ita ba. Wannan ita ce hikimar da shari'u ya zama ya shar'anta yin tasmiya, amma bai shar'anta yin basmala ba. Ya ce in za a yanka ba bismillahir rahmanir rahim za a ce ba, wato bismillahi kuran za a ce.
Na'am.
Amma ai kaga duk sauran abubuwa waɗanda ba azabar ba ne cewa aka yi ka yi bismillah, basmala ake nema ka yi. Yanzu mota ce za ka shiga, bismillah in kai ita ce mahallinta. Za ka hau doki in kai bismillah, kaga bismillahir rahmanir rahim ka yi akan daidai. Za ka shiga cikin gidanka ka ce bismillahir rahmanir rahim, za ka shiga ɗakinka, hawa kan katifa za ka yi, duk in ka ce bismillahir rahmanir rahim ka yi daidai. Amma yanda za ka yi yanka, in ka tafi ka haɗu da arrahmani arrahimin ka yi kuskure, saboda kowane abu aji shi a mahallinsa.
Wa kariya Suhnunun
To amma fa a nan in zan ari harshen iyayen namu sufaye, ba lallai sufaye su kuma su ga wannan ra'ayi na Mallam Ibnu Habibin ba. Ai in za yi magana da harshen sufanci, Ba za a karhanta yin salati ga Sayyidina Rasulullahi hatta yayin yanka ba. Sayyidina Rasulullahi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Abinda ake nufi a wannan rinjayar rahamar tasa ita ake nufi, amma Sayyidina Rasulullahi ba rahama ce zalla kurin ba. Ba shine nabiyul marhamati ba?
Shine.
To kuma wane ne nabiyul malhamati?
Huwa huwa.
Yanda yake nabiyul marhamati ba haka kuma yake nabiyul malhamati ba?
Shine.
Duk da na yi muku taujihin malhama ita ma a lokacin da muka zo bayanin sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallam, ita ma na lulluɓe ta da marhamar ta, amma yau na jingine wannan, na ari harshen iyayen namu da kakannin namu sufaye. Ai su abin da suke cewa afada mazahiral asma alaihi fasarrafaha alal mutasarrifina. Yadda suka yi ninkayan suka ce kai bala wa afada majlad dhati fihi fadalil awwalina wal akhirina. To mu tsaya iya na farkon. Afada afada mazahiral asma alaihi fasarrafaha alal mutasarrifina. Kowa aka bashi, aka yanko nasa rabon aka bashi. Shi mazharin rahama ne, mazharin sunaye ne na Ubangiji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai Sayyidina Rasulullahi yanda wasu suka arzuta da shi, wasu kuma tsiyata suka yi da shi. Yanda wasu suka shirya da shi, wasu kuma ɓacewa suka yi da shi. Yanzu ɗauki matsayin Abubakar da Abu Lahab. Wannan ya shirya da shi, wannan kuma ya ɓata da shi, wannan ya arzuta da shi, wannan kuwa ya tsiyata da shi. Da haka abinda suka faɗa haka yake, a fada mazahirar asma alaihi fasarrafaha alal mutasarrifina. Bala wa afada majladdati fihi fadalil akhirina wal awwalina. Tunda na yi sabal da bakan na faɗa, ba zan faɗa abu kuma na bakku cikin rigima ba. Bala wa afada majladdati fihi. Me suke nufi da majladdati? Ba mushabaha suke nufi ba, bare mu matsala. Abinda suke nufi wato ya ara masa jamali. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ubangiji tabaraka ta'ala tsatsarkan sarki ne, daddaɗan sarki ne, kyakkyawan sarki ne. Haka zatin Allah ke. Zatin Allah kyakkyawa ne. To a dukkan kaunu babu kuma wanda Allah ya zazzaga wa kyau kamar Sayyidina Rasulullahi. Babu kyakkyawa kamar Allah tabaraka ta'ala. To kuma a dukkan bayi kuma babu wanda Allah ya zazzage wa kyau irin Sayyidina Rasulullahi. Shi ne suka ce balawa afada majalar zati fihi, wato jamalullahi kenan. Jamalullahi kenan. Babu wani zati hadisi kyakkyawa kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi kuwa azzatul qadimatun ita ce ta tattara da dukkan kyau. Amma shi shugaba sallallahu alaihi sallama an tsarma masa, an san masa kyau shi ba. An san masa. An ara masa. Shi ne abin da suke nufi. Sai mu ɗasa aya anan. Amin. Da haka an ka bi ta harshen ta yaren sufanci da masharabinsu, in ka zo yankan ma kai salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ka yi daidai.
Ka yi daidai. In ka ce bismillahi, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, a mashayar sufanci ka yi daidai. Amin. Saboda ba jamali kurin aka bashi ba, an bashi jamali kuma an bashi jalali, sayyidina Rasulullahi. Da aka zama ya sifantu da kamali, abin da babu wani hadisi da Allah ya arawa shi sai sayyidina Rasulullahi. Shi kadai shine kamili a cikin bayin Allah. Ba wani kamili a halku, a kaunu, a hadisai in ba sayyidina Rasulullahi ba. Shine kamili ƙwaya ɗaya rak. Kamilun laula kamalatu lam takun yawman kamalatu, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Al-insanul kamilu kenan, al-insanul kamilu kuma khalifatullahi. Wannan kamalar ita ce ainihin a ta'abirin da Allah ya yi na inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Sayyidina Adamu ɗan share fage ne na khilafar. Mai khilafar cikakkiya sayyidina Rasulullahi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mai haƙiƙar khilafar ta Ubangiji tabaraka ta'ala sayyidina Rasulullahi ne. Shi yasa ai Adamun ya bushara da shi. Duk wanda ya zo bayan Adamun shi ma sai da ya bushara da shi. Kuma shi yasa Adamun bai zama Adamu annabi ba sai da ya imani da shi. A gashi nan kuna karantawa kullum, wa iz fa qara'a wa iz in shi'ta hatta shahidin ta'lam yaqinan qadra khairil mursalin
قدر خير المرسلين صلى الله عليه وسلم.
sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin.
وكره سهنون الصلاة عليه عند التعجب.
Mallan Suhununu ya kyamace yin salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin ganin abin ban mamaki. Da haka kenan wato akwai malamai da dama su kuma suna akan cewa hatta a yayin ganin abin mamaki to ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Da haka yin salati a lokacin ganin abin ban mamaki yana da guraren yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin ganin abin mamaki.
وقال لا
Kuna ganin wani abu da ya ba ku mamaki ya gigita ku, ku rangada salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
الله صلى الله عليه وسلم. نعم.
Mahalli na takwas kenan.
نعم. وقال لا يصلى عليه إلا على طريق الاحتساب.
Amma shi Malam Sunun yana ganin cewa shi kuma wato kowa da irin mashayarsa. Shi kuma saboda tsananin girmama salatin da ganin kwarjinin salatin sai yake ganin kamar a yayin ganin abin mamaki in aka yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar ba a kaddara salatin na shugaba ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wato tsananin ganin girman salatin shi yasa har yake ganin cewa kar ai salatin a lokacin ganin abin mamaki.
وقال لا يصلى عليه إلا على طريق الاحتساب وطلب الثواب.
Yake cewa bai kamata ai salati ga shugaba ba sallallahu alaihi wasallama sai a bisa tabarkin neman lada da bauta ga Allah tabaraka ta'ala.
وقال أصبغ عن ابن القاسم موطنان.
To ai Allah ya saka maka da alkhairi Shehu nasu Hununu.
نعم.
Ai innamal a'malu binniyati innamal likulli imri'in ma nawa.
للنيات. ما
Ko kuka yi mana bayani kuka ce daidaitu wannan in zaka sa loma a bakinka kaga dai kulu washrabu hani'an, halal ne wannan, ba ka da lada ba ka da zunubi in ka ci tuwo, ka yi halal, ba laifi ba kuma zunubi a kanka.
نعم. نعم.
Amma sun mana bayani sun mana taƙiƙi cewa hatta ire-iren abubuwan da Allah ya halatta yanzu kamar cin abincin, in za ka kai loma a baki in ka kyautata niyya sai ta shiga layin ɗa'a.
نعم. Wane mutum?
Yanzu sai ka ƙudurce cewa to Ubangiji zan kai loma nan baka, zan ci abincin nan saboda in samu ƙwarin bauta gare ka,
Na'am.
in ji daɗin tsayuwa in gaishe ka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan niyyar ta ɗauke wannan loma taka, ta ɗauke wannan abinci naka daga layin halal cancakar, ta mayar da shi layin ɗa'a ga Allah.
Allah.
Wa anta idza tanwi bi aklin taqarruban ala ta'atir rahmani ada li qurbati ko sara li qurbati, sara li qurbati shine ba ada ba.
Allah gabto.
Ala ta'atir rahmani sara li qurbati. Daidai da loma in za ka kai baka, kai nufin cewa saboda taƙawwi ne don ka ƙarfafi ne akan ɗa'ar Allah za ka ci abincin nan kake wannan loma, to Ubangiji zai wa wannan cin abincin naka kallon ibada kake, ba kallon kurin mujarradin energy kake ɗura wa kanka ba. Ibada zai ɗauka cewa bauta kake masa. Haka wannan hadisi na Sayyidina Rasulullah, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, wato zai wuya ka samu mazahar rahmar Ubangiji tabaraka ta'ala kamar wannan dokar da Allah ya kafa ta ga kansa. Innamal a'malu Binniyati wa innama likulli imrin Ma nawa.
Binniyat. Ma nawa. Na'am.
Abubuwa ne da dama muhimmai, masu muhimmanci, masu haɗari, wannan mabda'in ya ƙunsa.
Allahu akbar.
To don haka idan a yayin ganin abin ban mamakin za ka yi salatin, ka ƙudirce cewa saboda wato tsabar tunani ne, wato tunaninka ne ga wanda shi ya fi kowa abin ban mamaki, wanda shi ne Sayyidina Rasulullahi, da haka kake salati gare shi, ga wani ɗan abin da bai ta karya karya ba na abin mamaki. To ga wanda ya tattarar da mamakan da sun fi kowane mamakai, wanda shi ne Sayyidina Rasulullahi. Naka wannan abin mamakin ya tunatar da kai wanda ya tattara ga dukkan abubuwan mamakai, wanda shi ne Sayyidina Rasulullahi. Ka ƙudurce wannan a zuciyarka kai salatin, to kuma ina salatin zai tafi? Ba itisabin zai tafi ba?
Abul ajabi.
Nan zai tafi.
Wa qala Asbaghu.
Mallan Asbaghu Ibn al-Faraj ya faɗa.
An Ibn al-Qasim mawtinani.
Shi kuma ga mallan ɗan Qasim, manyan bajiman Malikiya. Shi ɗan Qasim dama kusan yana da cikin 'yan sahun gaba a cikin almajiran shi imami.
Na'am.
Imamuna Maliku.
Na'am. Mawtinani la yuzkaru fihima illa Allah.
Cewa wato gurare guda biyu ba ambatan kowa a cikinsu, ba ambatan sunan kowa sai sunan Allah a cikinsu.
الذبيحة والعطاس.
Yanka da kuma atishawa.
Na'am.
To mun samu guri na tara.
Allah gabata mana.
Yayin atishawa.
To na'am.
Yayin atishawa. Saboda nan wato abin da yake yi sai yake kawo abubuwan, wato da baibai yake kawo bayanan nasa.
Gaskiya ne.
Sai ya tafi sai ya sharɓe, ya ya ce maka mafi yawan malamai suna kan abu kaza, amma wane 'yan tsirari daga ciki su kuma suna ganin abu kaza, kamar wane sai ya tafi kan wanan kurin. Wato ai ka fahimci manufarsa, tunda ai anan kawo maka tabbatarwa shi yake yi. To in ya ambata maka masu korewar, to a kai za ka amfani da basirarka da fahimtarka ka gano cewa wato wasu shi waɗannan wannan ɗin da yake ambata su suna akan tabbatarwa ne.
Na'am.
Daga nan wani Ibn al-Qasim suna akan cewa wato hatta yayin yankan za a iya ambatan shugaba sallallahu alaihi sallama da abin da ya kamace shi ambace shi.
Na'am. Na'am.
Haka na hatta yayin atishawar za a iya ambatan shugaba, ko kyakkyawan abu ne ambaci shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da abin da ya kamace shi a ambace shi, wanda shine salati gare shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
Wanda duka wannan zai daɗa koma mana bayanin da jiya na koro muku a cikin irin hujjoji da na ɗan tsatsakuro daga hujjojin da Shehu Khafaji ya kawo na Al-Imam Shafi akan wannan fatawa da ya bayar. Wato warafa'ana laka dhikraka, wannan duk yana layin warafa'ana laka dhikraka.
Ai tunda sayyidina Rasulullah shi yafi kowa sanin ma'anar in Allah ya yi magana me Allah yake nufi. To sayyidina Rasulullah shi ya fassara mana me Allah yake nufi da warafa'ana laka dhikraka. Ya fassara ya ce Allah yana nufin idza dhukirtu dhukirta ma'i. Duk sanda aka ambace ni, in ji Allah, to ina nufin a ambace ka tare da ni. Shine abin da nake nufi da warafa'ana laka dhikraka. Haka ashe in dai a yayin yanka za a ambaci Allah, to ashe a ambaci manzan Allah. In a yayin atishawa za a ambaci Allah, to ashe ya kamata a ambaci sayyidina Rasulullahi. Saboda idza dhukirtu dhukirta ma'i.
Na'am.
Da ba ambatan Allah a yayin yanka, to sai a ce bai kamata a yi salati ga manzan Allah yayin yanka ba. Da ba ambatan Allah yayin atishawa, to da sai a ce bai kamata a yi salati ga manzan Allah yayin atishawa ba.
Na'am.
Amma tun da za a ambaci Allah, a can za ka yi tasmiya, a nan kuma za ka yi hamdala. A to salati ga manzan Allah an shar'anta shi, Allah ya gama shar'anta shi. Da me Allah ya shar'anta? Da warafa'ana laka dhikraka. Amin. Da me ya kamata mu ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Da salati gare shi. Ba ambatan gundarin sunansa Allah yake nufi ba. A in za mu ambace shi, mu ambace shi da abin da ya kamace shi a ambace shi. Menene ya fi kamata a ambaci sayyidina Rasulullahi da shi? Kamar salati gare shi. Ba abin da ya fi kamata a ambace shi da shi fiye da salati gare shi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. In baya ga salati sai kuma tashahhudi gare shi, tabbatar da risala gare shi, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amanan min al-ahwali ya khayr alimi, bidilli su'ali ya tabibi wa hakimi, ajirni min an-nirani ya khayr rahimi, وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبت الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما لا من القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما لا من القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما لا من القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Akwai raguwar lokaci ne?
Eh, da akwai raguwa.
Minti nawa? Duk da dai.